أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه وتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ألف لام ميم.
Nan yake alhamdulillah hamadan yuwafi ni'amahu wa mukafi'an ala limazidihi, wa salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi junudihi da rundunarsa. Hadha mashtaddat ilayhi hajatu ragibina, wannan shi ne abin da buƙatar masu kwaɗayi ke tsanani gare shi fi takmil tafsirin Qur'ani, a cikin cika tafsirin Qur'ani allazi allafahu al-imam al-allamah al-muhaddiq Jalaluddin Muhammad bin Ahmad al-Mahalli ash-Shafi'i. Ala a cika masa wa tatmima da cika ma fatu abin da ya tsere masa, wa huwa min awwali suratul baqarati, shine tun daga farkon suratul baqarati ila akhir isra'i, bi tatimmatin da cikawa ala na madi bisa irin yanda yake fi zikir ma yafamu bi kalamullahi, a cikin ambatan gwargwadon yanda za a gane magana Allah kawai, wal itimadi ala arjihil aqwali, da dogaro kan mafi rinjayen maganganu, wa irabi ma yuhtaju ilayhi, da irabin abin da ake buƙata zuwa gare shi na daga irabi, wa tanbihin ala qira'ati al-mukhtalifati, da qira'o'i waɗanda suke na Qur'ani waɗanda suke daban-daban, ala wajhin latifi wa ta'bir wajibi, wa tarki tadai da barin tsawaitawa da zikir aqwalin da ambatan maganganu gairi mardiyatin an zikir ababen yarda ba, wa a'ari da irabobi mahalluha mahallin da suke arabiyyati. Wallahi qalu ina roƙon Allah nake an amfani da fi dunya wa ahsana jazaa da kyan sakamako a cikin kuma a lahira. Imam ya ƙarami.
ألف.
Allahu a'lam bi muradihi bi zalika.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Wannan littafi wanda annabi Muhammad ke karanta shi babu kokonto a cikin sa.
هدى للمتقين.
Shiriya ne ga masu tsoron Allah.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Waɗanda suke ba da gaskiya daga abin da ya faku gare su na tashin alƙiyama da aljanna da wuta, suke ba da sallah da haƙoƙinta, suke ciyarwa da abin da muka arzuta su.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Su ne waɗanda suke ba da gaskiya da abin da ka saukar zuwa gare ka na Alƙur'ani da abin da ka saukar gaban ka na Attaura da Injila da waninsu, da layi sun sakankance kuma da ranar lahira.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Wancanan ka suna kan shirya daga Ubangijinsu, wancanan ka su ne haƙiƙan marabauta da aljanna.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Hakika waɗannan da suka kafirta kamar Abi Jahalin da Abi Lahabu da makamantansu daidai ne gare su, ka yi musu gargaɗi ko baka yi musu ba, ba za su ba da gaskiya ba.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم.
Ubangiji ya yanke bisa zukatansu, ya yanke bisa kunnuwansu, ba za su amfana da gaskiya ba, ba za su ganta ba.
وعلى أبصارهم غشاوة.
Akwai lulluɓi bisa idanunansu, ba za su ga gaskiya ba.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba madawwamiya na gare su.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر.
Akwai daga mutane wanda ke cewa mun ba da gaskiya da Allah, mun ba da gaskiya da ranar lahira.
وما هم بمؤمنين.
Alhali ko ba mu'minai ne su ba.
يخادعون الله والذين آمنوا.
Suna bayyana yaudara ga mutane, suna nuna sun yaudar Ubangiji.
نعم، وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Amma suna zambata ba kowa, kan kaɗai suke zambata ba Allah ba.
وما يشعرون.
Amma ba san cutan kan suke da wannan ba.
في قلوبهم مرض.
Nifaƙa na cikin zukatansu.
فزادهم الله مرضا.
Ubangiji ya ƙara musu cuta da abin da ya saukar na Ƙur'ani dan sun ƙaryata da shi.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Azaba mai raɗaɗi na gare su saboda sun ƙaryata manzon Allah.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Idan an ce da su kada ku ɓarna a bayan ƙasa, kada ku kafirci, kada ku hana mutane imani, Sai su ce su ba masu barna ne su ba, masu gyara ne.
ألا إنهم هم المفسدون.
A hakika waɗannan mutane waɗanda Allah kwatanta su ne hakikanin maɓarnata.
ولكن لا يشعرون.
Amma ko hasashen wannan ba su yi ba.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Idan an ce da su ku ba da gaskiya tamfar da sabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gaskata, sai ce su ba za su ba da gaskiya tamfar da wawaye suka ba da gaskiya ba. Wai wannan kalma ta sufaha suna nufin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Ubangiji ya faɗa ina mai raddi.
ألا إنهم هم السفهاء.
Na'am, haƙiƙa masu wannan magana su ne ainihin wawaye, ba an sabon manzon Allah ba.
ولكن لا يعلمون.
Ban san haka nan ba.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
In sun gamu da waɗanda suka ba da gaskiya sai su ce mun ba da gaskiya.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
In sun koma zuwa shugabanninsu sai su ce mu muna tare da ku cikin addini. Izgili suke yi da bayyana imani ga muminai.
الله يستهزئ بهم.
Allah shi yake saka musu wannan izgili da suke yi da sabon annabi.
ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ne ya ja lokacinsu a cikin shishigi su dinga kai kawo don su rabta ayyuka miyagu, su ta tara aiki, su ta tara aiki mummuna. Aka fasaha a cikin rayuwa su, aka ba su shekaru falala, aka ba su lafiya don istidraji.
سبحان الله. سبحان الله. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Waɗancananka ne waɗanda suka sayi bata suka miƙa shiriya, cinikinsu bai riba ba, ba su kasance mummunai masu shiriya ba.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Cikin munafuncinsu kamar waɗanda suka hura wuta ne cikin duhu, zamanin da wuta ta haskaka abin da yake daura da su, suka ga abin da yake daura da su, in ɗari suke ji suka ji ɗumi, suka amince da abin da suke jin tsoro, to sai Allah ya tafi da haskensu, ya bar su cikin dukkan ba sa ganin gaskiya, suna imance.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Kurame ne ga bulan jin gaskiya, ba za su ji jin karɓa ba, dai baye ne ga bulan alheri, ba za su faɗe shi ba, makafi ne ga bulan hanyar shirya, ba za su gan shi ba, su ba za su komo ga bulan ɓata ba. Allah ka kyashe mu.
آمين. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق.
Ko kamar ma'abuta ruwa ne da ya zo daga sama, akwai a cikin girgijen nan akwai dubbai, akwai tsawa, akwai walƙiya.
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Suna sanya kawunan ‘yan yatsunsu a cikin kunnuwansu don tsoron tsawa, don kada su ji ta.
نعم. والله
Amma saboda gudun mutuwa.
والله محيط بالكافرين.
Ubangiji saninsa ya kewaye da kafirai.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه.
Walƙiyar nan tana kusa da tauce gannansu, duk lokacin da ta haskaka musu sai su yi tafiya cikin hasken nan, amma idan ya duhu ya samu,
وإذا أظلم عليهم قاموا.
Sai su tage.
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصيرهم.
Da Ubangiji ya nufi shiryarsu, da Ubangiji ya nufi ya halakar da su, ya saka musu da yadda suka yi, da sai ya tafiyar da kunnuwansu na zahiri, ya tafiyar da idandunansu na zahiri, har da ya tafi da na baɗinin.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne bisa kowane abu wanda ya nufe shi.
الله أكبر. نعم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ku waɗannan mutane, ku bautawa Ubangiji wanda ya halicce ku ba kuna komai ba, ya halicci waɗanda suke gaban ku don ku tsoraci azabar Ubangiji.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
Wanda ya sanya shi ne wanda ya sanya ƙasa kamar shimfiɗa gare ku, Ya sanya sama kamar misalin rufi gare ku.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Ya sauko da ruwa daga sama, ya fitar da nau'in ruwan nan dukkan nau'in itaciya don arzutawa a gare ku.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Ku sanya ababen tarawa ga Allah cikin bauta alhali kuna sane da cewa shi ne mai halitta mai arzutawa.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Idan kun kasance cikin kokonto daga abin da muka saukar a bisa bawa mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na alqur'ani cewa daga gurin Allah yake, to ku zo da sura guda ɗaya daga cikin alqur'ani kamar sa a balaga da fasaha da kyan tsari da ba da labari da gaibi.
نعم. وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Kirawo iyayen gijin naku da kuke bauta mata ba Allah ba in magarkata ne ku cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan alqur'ani ne da gare shi ke to ku aikata haka. Ai ku larabawa ne fasihai ne kamata sa.
Allahu akbar.
Yayin da suka gajiya ga barin wannan, sai Allah ya ce da su:
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا.
Idan kuka kasa abin da aka faɗa ɗin nan, ba ku za ku iya shi ba har abada.
فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة.
Tsoron wuta wacce da mutane suke take juruwa da duwar wasu.
أعدت للكافرين.
An tanade ta ga kafirai.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Ka yi albishir ga waɗanda suka ba da gaskiya suka yi aiki na gargar cewa aljannatai na gare su wacce ƙorama take kwarara ƙarƙashin ta.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
Ko yaushe aka arzuta musu wani abu da gare ta na itaciya abin arzutawa, sai su ce ai wannan kamar abin da aka arzuta mana ne gabansa.
وأتوا به متشابها.
An zo musu da shi makamancin juna.
ولهم فيها أزواج مطهرة.
Mataye ababen tsarkakewa ga buran haila na gare su.
وهم فيها خالدون.
Kuma su ɗan aljanna madawwama ne a cikin aljannar. Wannan shine babban abin farin cikin da shi da murna cewa ba za su fita ba.
Allah.
Ma ki suna abadan la ya fanauna wala ya kharjuna.
الله أكبر. نعم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Ubangiji baya barin ya sanya misali komai kankanta ta sa, sauro ne ko sama da sauro. Ya sauka ne wannan a yayin da Ubangiji ya ce ta masalin an kabuti, suka ce ma tsara da Allah bi fi hadhihi asha'ir, yaya babba zai dinga ambatan wulakantattun girma ya fita wulakantattun wanda sai Ubangiji ya saka da wannan aya.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya sun san wannan misali shine gaskiya daga ubangijinsu.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Amma waɗanda suka kafirta kamar su waɗannan kafiran suna ce ni Allah yake nufi ne da wannan misali?
Na'am. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Yana ɓadda yawanci da ya ga dama da wannan misali, yana shiryan yawanci waɗanda ya ga dama da wannan misali na mummunai, waɗancan kuma na kafirai.
الله أكبر. وما يضل به إلا الفاسقين.
Amma Allah baya ɓatarwa, ba kowa yake ɓatarwa ba sai fasikai waɗanda suka fita gaban da'ar Allah.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Su ne waɗanda ke warwarewan alkawarin Ubangiji bayan an tufka shi an kulla shi, suke yanke abin da Allah ya umarci a sada da shi na daga ba da gaskiya da manzon Allah da zumunci da wannan suke yin barna a bayan ƙasa da sabo da hanawa ga balan imani. Wancanan ka su ne taɓaɓɓu.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحييكم.
Dan me kuke kafirta da Ubangiji alhalin kun kasance nufa mani a cikin tsatsan iyayenku, ya raya ku cikin mahaifa, ya raya ku a muddar duniya, ya busa rai a cikin ku.
ثم يميتكم ثم يحييكم.
Sannan zai karɓi ranku yayin ƙarewan ajilanku, sannan ya raya ku da tashin alƙiyama.
ثم إليه ترجعون.
Zuwa gare shi za ku koma saboda tashin kiyama da sakayya.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات.
Suka ce muna son ka ba mu dalili akan cewa ana iya tashin wanda mutu.
Na'am.
Ko Ubangiji ya ce shi ne sarkin da ya halicci abin da yake ƙasa saboda ku baki ɗaya, sannan
نعم. ثم استوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات.
Ya yi nufi bayan ya halicci ƙasa, ya yi nufi zuwa sammai ya daidaita su sammai guda bakwai.
وهو بكل شيء عليم.
Ubangiji masani ne shi da komai, mujmalan wa mufassalan.
الله أكبر.
Komai kankantar abu Allah ya san shi, komai girman sa Allah ya san shi, kuma ganin sa.
الله أكبر. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Ambata ya annabi sallallahu alaihi wasallama zaman da yake da mala'iku, ni zan sanya mai khalifa ta a bayan ƙasa, mai din a cikin zartar da kunce kunce na shi ne Annabi Adamu alaihi salamu.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Suka ce da shi, yaya za ka sanya a cikin ta wanda ke ɓarna a cikin take yanzu da jini ne? Ga mu muna tasbihi, muna haɗawa da godiyarka, muna tsarkake ka.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Ubangiji ce da suna san abin da ba ku sani ba na daga masalaha a cikin mai da Annabi Adamu halifa da shi cewa zuriyarsa akwai masu biyayya gare ni, akwai masu rashin biyayya, adalci ya bayyana tsakanin su.
الله أكبر.
Kuma a sannan sai suka ce Allah bai halicci wata halitta wacce take ta fi mu girma a gunsu ba, ko kuma wacce take tafi da ilimi, saboda mun riga kowa akan idan mu aka halitta duk waɗanda aka halitta ɗin mun ga abin da bai gani ba. Sai Ubangiji ya halicci Annabi Adamu da kafa ta ƙasa, ya sa aka yi ɗanfa daga dukkan alwanu, aka kuma kwaɓa ta da ruwan daban-daban, ya daidaita Annabi Adamu ya busa masa rai, sai zama hayawani wanda yake mai jin motsi in an taɓa shi. Bayan da can ya zama sandarai shi in an buga kan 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 ya dinga abu.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Ya sanar da Annabi Adamu dukkan ababen ambato luga da ake zance da ita a bayan duniya dukkaninta, an ce haƙƙariya ƙarama da babba, an ce ta rihi da ƙarami da babba, da ludayi da fatanya, duk Ubangiji ya sanashe shi. Sannan
نعم. ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Sannan ya bijirar da ababen ambatan nan a bisa mala'iku, ya ce da su dan yankan hanzari, ku ba mu labarin sunan kuma waɗannan ababen ambato in magabata ne ku akan cewa mu ban halicci mafi sani da gare ku ba, kuma cewa ku ne kuka fi cancanta zama halifa a ban ƙasa daga shi Annabi Adam.
الله أكبر. نعم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Nan da nan sai suka shiga sirri, suka ce sarki ya tabbatar maka Ubangiji da barin itirari gare ka, ba mu ce da kai ata alfiha muna itirari ba, muna neman fahimta ne, Masu neman fahimta ne ba masu itirari ba.
الله أكبر. نعم.
Sarki ya tabbatar maka.
الله أكبر.
Suka masa kirari.
الله
Ai ba ai wato kamar misalin nisa da yin itirari.
نعم.
Wannan kuwa kamar neman fahimta, ina so in fahimci me yasa aka abin nan, ina son fahimci hikimarsa. To amma ka ce me yasa haka, to itirari ke dan ne dan ne za ka sanya ake dan ka ce ai ba haka mun ce mun bi ba itirari ba, ba bijire maka muka yi haka, muna neman ka fahimtar da mu ne hikimar da ta shafi Ubangiji. Kuma har yau
نعم. لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Da aka ce muna da ilimi, wani ilimi muke da shi? Ba mu da ilimin komai sai abin da ka sanar da mu.
الله أكبر. نعم. إنك أنت العليم الحكيم.
Ubangiji kai ne masani kuma kai ne gwani, saboda kai ne gwani muke neman mu fahimci hikimar bi annaka anta Hakim.
نعم.
Allazi la yakhruju af'aluhu an hikimati. Muke neman hikimar da mu a da ganin mu mu zama halifa, amma kace ga wannan, to hikimar haka din muke neman fahimta, saboda haka suka da sunan hakim.
نعم.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Sun kare kansu, sun faɗi maganganu waɗanda Ubangiji ya da hanzarin su.
الله أكبر.
To sai ya ce, ku kai Adam, ba su labarin waɗannan mala'iku sunan nakin ababen ambatan nan.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Zamanin da ya ba su labari da sunan nakin ababen ambato, sai Ubangiji ce musu, shin ban ce muku ba ne ni ne masanin gaibu na sammai da gaibun sama da na ƙasa? Na san abin da kuke bayyana na faɗin ku a da tsarkiya wanda su nan su jima'a da abin da kuke koyewa a asirce na faɗin ku. Allah bai halicci a karama alaihi minna ba wala alama.
الله أكبر. نعم.
Kace Ubangiji haka.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Har yau magana ta biyu. Ku tuna zamanin da muka ce da mala'iku ku yi sujada ga Annabi Adamu.
فسجدوا إلا إبليس أبي واستكبر.
Dukkanin su suka yi sujada gaba ɗayansu, sai Iblis shine uban aljannu, ya kasance tsakanin mala'iku, ya ƙi yin sujada, ya girman kai, ya ce shi ya fi Adam, Annabi Adam ne zai sa ya sunkuya masa.
وكان من الكافرين.
Ba amma yana cikin kafiri a cikin sanin Allah shi Iblis.
الله أكبر. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Muka ce ya Adamu, zauna kai da matarka cikin aljanna, ku ci abinci duk wanda ku ga dama, ba da tsarewa gare ku ba banda wani. Amma
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Kada ku kusanci wannan itaciya da ci, ita ce alkama ko ku inabi. In kuka haka fa zamo cikin masu saɓon mu.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Shaiɗan ya kaushe su ga biran wannan magana, ya fidda su daga aljanna, saboda yake haladalli kuma ala shajaratil khuldi wa qasamahuma billahi innahu lahuma la minan nasihin.
نعم. وقلنا اهبطوا.
Ce to haka ku sauka.
بعضكم لبعض عدو.
Ku yi ƙas, ba'alunku mai ƙi ne ga ba'ali.
ولكم في الأرض
Kai da zuriyarka na kuki ƙasa.
سبحان الله. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Matabbacin ku ina cikin ƙasa da jin daɗi da amfani da wa duniya gwargwadon ajalin kowa.
فتلقي آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
Annabi Adamu sai ya karɓo kalmomi daga Ubangijinsa, aka kimsa masa ita.
الله أكبر. نعم. فتاب.
Rabbana zalamna anfusana.
نعم.
Ubangiji karɓi tubansa.
إنه هو التواب الرحيم.
Ubangiji ne mai karɓan tuban bayansa, mai jin kai gare su.
قلنا اهبطوا منها جميعا.
Ku sauka daga aljanna gaba ɗayan ku.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To idan shirya ta zo daga gare ni, ta zo muku littafi ko manzo, wanda bi shiryar nan ta ba da gaskiya da ni aiki da da'a ta, to babu tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba a ranar lahira.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار.
Wanda suka kafirta suka karyata ayoyinmu su ne ƴan wuta, su ne madawwama a cikin ta.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya ku ƴaƴan Yaƙubu, ku tuna ni'imata wata ni'imta gare ku bisa iyayenku, na tsirar da ku daga Fir'auna da sharrinsa da kecewan kogi da inuwancewan girgije da wani wancanan ka, ku gode mata da da'ata, ku cika alkawari na wannan alkawarta gare ku na daga ba gaskiya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kun haka, na cika da alkawarin ku wanda na alkawarta muku, shine shigar da ku aljanna.
وإياي فارهبون.
Ubangiji ce shi kadai za a tsorata, kada a tsoron wani ba shi ba.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Ba da gaskiya da abin da na saukar na Qur'ani mai gaskatawa ga abin da yake gare ku na Attaura, kada ku kasance farkon masu kafircewa da shi daga mazuwa littafi. Dan in kuka kafirce ma yan baya za su bi ku ne, kuma zunubin su duk za a haɗa alabta muku.
نعم. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Kada ku musanyo maimakon ayoyi na ɗan tamani kankane na duniya. Kada ku tsoron kowa sai ni, ku tsoro na, in Ubangiji.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Kada ku cuɗanya gaskiya da ƙarya, kada ku ɓoye gaskiya kamar nan manzon Allah ita ce gaskiya, alhali kun san gaskiya ce.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku tsai da sallah daidai wa daida da haƙƙinta, ku ba da zakka.
واركعوا مع الراكعين.
Shine ma'anar tsaye da sallah a kan sharuɗanta na zahiri, abin da ba za ta inganta da shi ba sai da shi a zahiri.
Na'am.
Kuma da sharuɗanta na baɗini shine huduri da khushu'i da khudu'i bayna yaday Allah duk sanda ka kai harama tun daga alwala.
Allahu akbar.
Ku ba da zakka, ku yi sallah tare da masu sallah.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Wannan ta kasance malaman su sukan dinga cewa da makusantan su musulmi su tabbata kan addinin Muhammadu gaskiya ne. Sai su dinga ga musu wannan abu suna ba musulmi, amma kuma sai Allah ya fallashe su. Dan me kuke umarnin mutane da yin aikin alheri, shine ba da gaskiya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, kuke barin kawo kanku ku ba ku ba da gaskiya din ba, alhali suna karanta littafin Attaura, a cikin ta an ce kada mutum ya magana magana a aikinsa.
Allahu akbar. أفلا تعقلون.
Dan me ba ka fahimtar mummunan aikin ku, ku tuba?
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Ku nemi taimako bisa al'amuran ku duka da haƙuri daura rai akan abin da ba ta so, kuma ku nemi taimako akan ta da yin sallah don girmamawa sha'aninta.
Allahu akbar.
Cikin hadisi yana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in lamari ya dime shi sai ya maza shiga sallah. An ce zancen nan Yahudawa ne yayin da zari na son cin abinci ya sa suka kasa yin azumi.
Na'am.
Da son shugabanci aka ce to ku azumi saboda azumi na kare sha'awa.
نعم. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Hakika ita sallah mai nauyi ce sai gun masu jin tsoron Ubangiji.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Waɗanda suka tabbata cewa su za su sadu da Allah, waɗannan ba ta da nauyi a gare su, kuma suka tabbata masu koma ne zuwa Allah, kamar Zaid ɗan Aslama kenan, wanda shi rayuwarsa a duniya banda sallah ba shi da wani aiki.
Na'am.
Dare sallah, rana sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Har ta kai yake da Ubangiji, idan a cikin bayan ka akwai wanda ka sanya masa ko da a cikin kabari ba ya dinga yin sallah, Ubangiji ka sanya ni daga cikin su. Sai Allah ya ansa masa, Zaid ɗan Aslama.
Allahu akbar.
A yayin da suka gama binne shi, garin gyaran abin nan na Lahadi wanda ake kafa abin nan kasa lalaki ƙasa suke tura a mamaci daga ciki. To sai abin da aka tubalin da aka kare shi sai ya faɗo, sai aka gan shi a zaune, aka gan shi a zaune na sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai suka maza maza sai suka koya Zaid ɗan Aslama.
نعم.
Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya ku ’ya'yan annabi Yaquba, ku tuna ni'imar da na yi gare ku, kuma cewa ni na fifita ku a bisa talikai na mutanen zamanin ku.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Ku tsoron rana wanda kai ba za ta saka wani abu ba, wani ba zai saka wani abu ba, shine ranar kiyama. Ba za a karɓi wata ceton wani mutum ba, ba kuma ba a karɓi wata fansa ba, ko kuɗi ko wani abu, ba za a hana wanda Allah nufa azaba ta ba a tsoron wannan rana.
الله أكبر. وإذ نجيناكم من آل فرعون.
Har yau kuma ba mutum zamanin da muka tsira da iyayenku daga Fir'auna da mutanensa.
يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Ya rufe kan annabi Adam, ya shiga kuma Annabi Musa da mutanensa. Suna yanyanka wannan, suna yanka ƴaƴayenku.
نعم. ويستحيون نساءكم.
Suna raya mataye, suna yanka mazaje.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
A cikin tserar da ku daga wannan azaba akwai ni'imtawa daga Allah mai girma a gare ku.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Ku ambata zamanin da muka keta kogi saboda ku, muka tserar da ku daga nutsewa, muka nutsar da Fir'auna da mutanensa, alhali ku kuna gani yanda ruwa ya kife a kanku.
الله أكبر.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Haka ma sanda muka yi wa Annabi Musa alkawari na kwana 40, sannan da ita tuno wannan alkawari namu suka riƙi ɗan maraƙi ta bauta masa bayan tafiya ta sa, alhali su suna azzalimai da kansu.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Sannan muka yi rangwami gare ku bayan wancanan ka domin ku gode wa Ubangiji.
وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
An bata zamanin da muka baiwa Annabi Musa, muka bashi attaura, muka bashi bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya don ku shirya daga ɓata.
نعم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم.
Ku ambata zamanin da Annabi Musa ke faɗa ga mutanensa waɗanda suka bauta wa ɗan maraƙi, ya ku mutane na, kun zalunci kawukan ku da bauta wa ɗan maraƙi, ku tuba zuwa mahaliccinku, ku kashe kawukanku.
ذلكم خير لكم عند بارئكم.
Wannan kashe kan nan shi ba amfani gare ku nan ga mahalicinku. Ya muku muwafaƙa zuwa wannan aiki, ya aiko girgija baƙa don saboda kada wani ya ga wani ya ji kansa. Suka dinga sassara kansu, saddar da kansu, amma a kaddara Allah da kudura da iradarsa, takobin ba zai sauka ba sai akan wanda ya bauta ɗan maraƙi. Wanda duk bai bautar ba Allah ba zai saukar da kansa kalin Sai bayan duk an gama kashe 70,000 ɗin waɗanda suka bauta wa ɗan maraƙi, sannan sai aka janye wato girgijiyar, baƙar girgijiya, sai aka kasassun nan to su ne waɗanda suka yi zalunci kansu, waɗanda ko suka bura'a'u sai aka gan su lafiya.
الله أكبر. فتاب عليكم.
Wannan yana daga cikin mahasin dinin Islami. Idan mun masa laifi ba mun ce mu kashe kanmu shi ne tuba ba, haka sai dai mu ce astaghfirullah wa atubu ilayhi. Maimakon kashe kanka sai ka ce Ubangiji na tuba gare ka, ina neman gafara.
الله أكبر.
Mahasin dinin Islami. Na'am.
فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Ubangiji shine mai karɓan tuba mai jin kai ga bayinsa.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Haka na zamanin da kuke faɗa alhali kun fita tare da Annabi Musa don ku hanzari zuwa Allah daga bautar ɗan maraƙi, kuka ji zancen Ubangiji, sai kuka ce ya Annabi Musa, su ba za su gaskata dan abin da ka faɗa ba sai sun ga Allah ƙarara.
سبحان الله.
Azaba ta same ku kuka mutu gaba ɗayan kuna ganin abin da ya sauka a gare ku ba.
نعم. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Sannan muka raya ku bayan kun mutu domin ku gode wa ni'imar mu gare ku.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Bayan nan muka ilmantar muku da gizagizai, muka saukar muku da manna da salwa. Ko shi manna ɗin nan shi ne darɓa, salwa kuma shi ne a tsayin sumana. Malamai suna ta sassaɓawa a cikin fassararsa, amma duk an ce ɗan shida ma ba zai zama mana laifi ba. Amma in sun ce shi ne wani tsuntsu mai zuwa ya sauka akan gero. Ga al'ada wannan ba zai zama ba, saboda wato shari'a ta hana cin irin waɗannan ƙanƙananan tsuntsaye waɗanda ba za a samu wani amfani a cikinsu ba. Amma idan an ce kamar tattabara ce ko kuciya, wannan ana iya samun amfani haka a jikinsu. Kamar wannan da mutanen da suke cewa kamar wannan mai sauka yana tsabar gero bai isa a yanka shi a ci ba a shari'a, saboda haka ba shi ne sunana ba. Amma kuma in shi ne ɗin ruwa ne a shari'ar ta Annabi Musa, su an halatta musu cin waɗannan.
Haka ne. Haka ne.
Amma mu shari'ar mu ba ta halatta.
Allahu akbar. Na'am. كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Ku ci daga halalati abin da muka arzuta, halalin abin da muka arzuta muku.
وما ظلمونا.
Ba su zalunce mu da abin da suka aikata ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Suka zalunta.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم.
Haka na yayin da muka ce ku shiga wannan alƙarya, Baitul Maqdis ko ta Ariha, Ariha'u, ita Ariha ɗin a cikin Baitul Maqdis take.
Na'am.
Tsohon gari ne.
Na'am.
Ku ci abin da kuka ga dama a cikin ta a yalwace, ba abin tsarewa gare ku ba. Amma ku shiga wannan ƙofa ta Baitul Maqdis kuna masu sunkuyi da kanku. Kuma in za ku shiga ku dinga cewa ba ya Ubangiji muna roƙonka an kuɗa an naka ayana.
Na'am.
Ka kankare mana zunubanmu.
Na'am.
In kuka yi haka ma gafarta muku kurakuranku.
وسنزيد المحسنين.
Kuma za mu ƙara masu kyakkyawan aiki da sakamako.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم.
Waɗannan da suka yi zalunci sai suka musanya wata magana ba wacce ka ce da su faɗa ba.
Na'am.
Sai ka ce ƙwaya a cikin gashi.
Subhanallah.
Maimakon ce hiddatu.
Na'am.
Sai suka shiga kuma suna jan gindi, wato maimakon su suna cewa suna sun da kansu suna masu zuba da Allah.
نعم. فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Muka saukar da azaba ga waɗanda suka zalunci kawukansu daga sama saboda sun fasikanci.
وإذ استسقي موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
Aka ce a lokaci ɗaya mutum 70,000 daga cikin su ya halaka.
لا إله إلا الله.
Ka ambata har yau dai a cikin labarin Annabi Musa da shi da garin Bani Fir'aun.
Na'am.
Annabi Musa ya nemi shayarwa ga mutanensa a cikin tihu. Muka ce ka doki wannan dutse naka da sanda. To shi dutse ne kamar ya kusanci bulo, bai kai girman bulo ba, amma kuma ba shi da nauyi. Kuma shi dutsen nan daman na mu'jiza ne, a tare yake da shi, inda duk zai tafi ana ɗauke da shi. Saboda yana da cikin haɗin aikin mu'jizozinsa. To a sanda aka zo wannan lokaci a kihu, shi ne aka ce doki wannan dutsen alta ahadi wanda ka san shi. Ya doke shi kuwa.
فانفجرت منه 12 عينا.
Idaniya guda 12 ta ɓalko daga wannan dutse.
قد علم كل أناس مشربهم.
Kowane jika daga cikin 'ya'yan asbaɓu na Yaƙubu sun san gurin shan su, saboda da ike ce uku uku ne idaniyar. Kudu arewa gabas yamma duk uku 12 kenan.
Na'am.
To da ya ajiye shi, to wanda ke tona kamar ka motso famfo ya taho ba zai taho ba. To shi kenan kowace Annabi Musa ya ce kai ku ga ta ku, ku ga ta ku, ku ga ta ku, ku ga ta ku, ku ga ta ku. To shi kenan sai suka dinga yi masa, kowanne sai dinga ba wa nasa kwari. Yana kwari, yana kwari, yana kwari, yana kwari, har sai da kai cikin sansanin kabilarsu. Kuma in ya je daga nan sai ya tsaya. To dukkan 12 ne kowanne sai da ya ja wannan idaniya da ƙarfi zuwa sansanin su har sai da ya gama su gaba ɗaya. Kuma cikin lokacin da mu'jiza ta ƙare, in ya ɗauke shi shikenan kuma ba ruwa.
كلوا واشربوا من رزق الله.
Na Rasulullah kuwa ‘yan yatsu ya saka a cikin ƙwarya. Kawai sai ga ruwan yaƙin Tabuka su dubu sun kai 30,000 ko sama.
Allah.
Duk suka sha suka ɗauke wanka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma wannan ɓarkewar da Annabi Musa ya samu sallallahu alaihi wasallam albarkacin sa ne.
كلوا واشربوا من رزق الله.
Ku sha daga arzikin Ubangiji ne.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku ɓarna a bayan ƙasa, kada ku yi ɓarna.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد.
Ka ambata zamanin da kuka ce ya Musa mu ba za mu daure kan abinci guda ɗaya ƙwal ba.
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Roƙar mana Ubangijinka ya ci ya fito mana da wani abu daga abin da ƙasa ta tsirowa na madunƙushi ko kulkutu ko alkama ko adas ko albasa.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير.
Dan me kuke musanya wanda ke wulaƙantacce da abin da yake fifici?
اهبطوا مصرا.
In wannan kuke nema ku sauka wani gari ku fita daga wannan gari.
فإن لكم ما سألتم.
In kun shiga wani gari za a samu wannan abin da kuke nema, amma ba nan tare da ba.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة.
Aka sanya musu wulakanci